Da fatan dai kun zo lafiya. Alhamdulillahi. Ba wani abu ne yasa dama na tara ku a nan. Da fatan dai kowace ta riko katin zaɓenta, kuma kun tattaro na sauran 'yan uwa mata, domin ina da wani kyakkyawan tanadi da na muku na musamman. Wato kowace daga cikinku, da ku da kuka halarci nan, da su da kuka karɓo katuttukansu da basu zo ba, zan ba kowace daga cikinku turmin atamfa da kayan masarufi, sannan da naira 2,000. Ku je gida ku baje kolin ku, ku sha sha'aninku.
Hajiya, ina da tambaya.
Yar uwa, ita tambayar ki mana.
Wai me zaki da katin zaɓen mu ne idan kika karɓa?
Yauwa, shi wannan katin zaɓe naku idan na karɓe shi ba wani abu zan yi da shi ba, kawai so nake gobe kowace daga cikin ku ta huta a gida. Kar ku fita ku sha ranan nan ku ta shiga wannan furmutsin.
Me riba ki idan ba mu fita mun yi zaɓe ba? Kar fa ki manta mu mata ne, muna da tarin matsalolin da suka addabe mu, kama daga kan iliminmu, lafiyarmu da ta 'ya'yanmu, kai har ma da dogaro da kanmu. Yanzu ne ya kamata a ce mun zaɓo kanmu da 'ya'yanmu wanda zai kula da bukatunmu.
Idan ba za ki ba da naki ba, ki tashi ki fice.
Yanzu lokaci ya canja kuma kanmu ya waye. Kada ku manta, mun daɗe muna ihu ba a jin muryoyinmu. Yanzu lokaci ne da za mu yi domin a ji mu. Saboda haka yanzu muna da damar da za mu fito mu zaɓi wanda zai share mana hawayenmu a matsayinmu na iyaye mata. Muna son mu ga rayuwar 'ya'yanmu ta inganta, kuma muna son mu ga mazajenmu sun fita nema a cikin kwanciyar hankali.
To Hajiya, bari in tambaye ki mana. Menene dalilin da yasa a baya baki tara mu kin raba mana wayannan kayan ba? Sai yanzu da kike ƙoƙarin siyan 'yancin mu? Kada ku yadda ku salwantar da damanku. Ƙuri'ar ku 'yancin ku ce. Duk wanda ya siya ƙuri'ar ku maƙiyin ku ne kuma maƙiyin ƙasar ku Najeriya ne. Wace dama muke da ita baya ga wannan?
Hajiya Harira, ina son mu haɗu da ke a filin zaɓe domin baki da kuɗin da za ki saye 'yancina domin ki bautar da ni. 'Yan uwana mata, a tamfa kuke so da kayan masarufi ko kuwa 'yancinku kuke buƙata?
Duk mutumin da ya baiwa masu zaɓe kuɗi don sauya musu ra'ayi a lokacin zaɓe, ko kuma don su zaɓi abin da yake so, ko kuma don ya sa su ƙaurace wa zaɓen ma baki ɗaya, da kuma mai zaɓen da ya karɓi kuɗi ko wata kyauta a lokacin zaɓe, to duka su biyun sun aikata laifi, kuma hukuncin kowane laifi shine biyan tarar ₦100,000 ko ɗaurin wata 12 ko a haɗa duka biyun.
Wannan saƙo ne daga BBC Hausa tare da tallafin gidauniyar MacArthur.